Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. A madadin ni mai gabatar da shirin, Murtala Muhammad, tare da babban malamin mu, Fadilatu Sheikh Adamu Muhammad Dakoro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Fadilatu Sheikh, za mu tattauna akan batun falalan goman ƙarshen watan Ramadan.
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa cikin wannan wato Tunkirawa TV mai albarka. Ubangiji Allah ya albarkaci wannan tasha ya kuma tsare ta daga dukkan wata damuwa, ya ɗaga ta. To, falala dai ta 10 Ramadan, lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta azumin watan Ramadan, wanda shi karan kansa wata ɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana shi da falaloli iri daban-daban. Daga cikin abin da ya mayyaze wata ɗin ya bambanta shi shine akwai saukar da Alƙur'ani a cikinsa, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Wannan kawai ita babbar shaida ce. Sannan akwai wasu maganganu na malamai da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya bayyana falalar wannan wata, cewa annabi ya ce shaharul mubarak, wato wata ne mai albarka, watan da ake ɗaure shaidanu a cikinsa, watan da ake buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa, watan da ake rufe ƙofofin wuta a cikinsa. To, duk da wannan falala da Allah ya bamu wannan wata, ya zaɓi darare ko kuma 10 na ƙarshe wanda suka zamanto su kuma sun fi goman farko, sun fi goman tsakiya falala. Allah ya fifita wannan da Lailatul Qadr a cikin wannan wato goman ƙarshe. Saboda haka ma ya zamanto cewa wato idan goman ƙarshe suka shigo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi wasu abubuwa sama da waɗanda yake yi a cikin goman farko. Akwai magana guda biyu wanda manzo Allah ya yi, ya yi akan darare 10 na Ramadan, ya yi kuma akan wuni 10 na watan Zulhijja. Idan dai dare ne, to babu wasu dararen da suka kai daren 10 na ƙarshe a cikin watan Ramadan. Shi yasa ma manzo Allah yake cewa su ne mafifitan wato kwanaki, ai ko kuma darare. A cikin waɗannan dararen ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar da Lailatul Qadr, kamar yadda hadisi manzo Allah ya bayyana cewa ana tsammanin Lailatul Qadri a 21, ana tsammanin ta a 23, ana tsammanin Lailatul Qadri a 25, ana tsammanin Lailatul Qadr a 27, ana tsammanin Lailatul Qadr a 29. Ma'ana dai wuturi ne. To wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin al'umma akan ta yi ƙoƙari ta samar da, wato malamai suka ce samar da wasu ladaddaki na daban ninkin ba ninkiya. Daga ciki shine an ce duk wanda ya yi muwafaka a cikin waɗannan darare, to akwai tahsimul azimul ajr, wato shine samun wani lada, gwaggwaɓan lada mai ƙarfin gaske ko kuma mai alherin gaske. Sannan abu na biyu shine akwai subut na al'itikaf wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake a ciki. Har ma Aisha tana ba da labari cewa dukkan Ramadan ɗin da manzo Allah ya azumta, to ya yi itikafi a ciki. Shi kuma itikafi wani aiki ne wanda ake yin sa, za a zauna a masallaci ana salloli, ana nafilfili, ana karatun Alƙur'ani, ana dukkan wasu al'amura na ibadat, domin ɗan adam ya yanke ma duniya ya koma wajen Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Wani yana daga cikin girman lada da ake samu a cikin wato abin nan a itikafi. Banda wannan kuma ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan goman ƙarshe suka shigo, a hadisi ya tabbatar da cewa yakan ɗaura kwarjallansa. Ma'anar wannan dai shine malamai suka ce yana ƙarfafa niyyarsa, wadda kuma yakan tashi cikin wannan daren wato ya yi ibada.
Shi yasa ma ya Aisha take ba da labari cewa idan goman ƙarshe sun shigo, manzon Allah ahya laila, yana yayar da daren da ibada, da ninkin baninkiyar ibadar da yake yi a baya. Sannan kuma banda wannan, yawan karatun Alƙur'ani da manzon Allah yake a cikin wannan. Sannan banda wannan, aiqaza ahlahu, yana tayar da iyalansa, wanda har ma dai hadisi ya tabbatar da cewa hatta wato yara ƙanana da ba su kai ma a ce ko sallah ta zama wajiba a kansu ba, saboda darajar wannan goma na ƙarshen, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan tada iyalansa, yakan yi sallah, yakan ja abun ɗinsu. Sannan daga cikin abun da ake samu, ana samun ninkin baninkiyar waɗanda ake magafara, domin watan Ramadana idan ya kama tun daga farkonsa, wato ana ‘yanta mutane a daren farko, hakanan na biyu, hakanan na uku, hakanan har zuwa a shigo goma. So idan an zo wato cikin goma na ƙarshe, sai a ɗauko ninkin baninkiyar da ake yi a baya, sai a rinƙa ninkawa ana ‘yantarwa. Shi yasa aka ce a cikin wannan goma na ƙarshen an fi samun gafarta wato zunubai. Goman nan na ƙarshe shi yasa aka ambata masa wata sura ta musamman wadda ake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, wadda ake kiranta da suratul qadr. Wannan dare goman nan na ƙarshe su ne suka ba da wannan, wato goman ƙarshen su ne ake kiransu da, a cikinsu ne ake kiran lailatul qadr. To wannan yasa aka samar da sura ɗin gurungum saboda darajar goma na ƙarshe. Sannan kamar yadda na ambata cewa a ciki manzo Allah ya kwaɗaitar da mutane cewa alhirsu ala du'a, wato mutane su yi kwaɗayi ƙwarai da gaske akan yin addu'a cikin waɗannan darare. Sa'annan a cikin wannan dararen akwai abin da ake kira i'anatul ahl, wato ko da da iyalanka bacci suke, ya kamata yanzu ka taimake su, ka rinka tayar da su a cikin waɗannan goma na ƙarshe ɗin. Sannan ana son alhirsu ala sadaka. A cikin wannan an kwaɗaitar da mutane da su yi sadaka, saboda manzo Allah ya ce as-sadaqa, wato abin nan, sadakar da tafi kowace alheri ita ce sadakar da aka yi ta cikin Ramadan. Sannan banda cikin Ramadan ɗin, sadakar da aka yi ta a goma na ƙarshe ta fi kowace. Har ma dai akwai wata ruwaya da take nuna cewa wanda zai karanta ƙul huwallahu sau 10 a cikin kowane dare, za a gafarta masa dukkan zunubansa. Sa'annan wato a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita karatun Alƙur'ani a cikin wannan darare na wato goma na ƙarshe. A taƙaice dai za mu iya cewa goman ƙarshe ɗin nan ita ne tafi ƙunsuwa da ƙunshe dukkan alhairan da ke cikin watan wato Ramadan. Saboda haka goman ƙarshe suka zamanto suna da wata miza, ma'ana suna da wani ma'auni na daban na musamman sama daga cikin dararen wato shi watan Ramadan. Waɗannan su ne abin da ne za mu ambata akan cewa falalar wannan goma na ƙarshe ɗin, insha Allah.
Haka Allah, muna godiya.
Haka Allah, muna godiya. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka.
Muna godiya ma Allah, Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku. Muna godiya.